Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan gida, 'yan cikin wannan gida mai albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya kuke kuma ya al'amura, ya abubuwa na yau da kullum? To, 'yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. Muna kuma barka da safiya. Da fatan kuma kowa na cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi, sharrin cikin wannan rana kuma Allah ka kare mu, alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa, yau mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Shi wannan sirri dai gaskiya na mallaka ne. Na mallaka ne, mace ko namiji, da yardar Ubangiji insha Allahu. Kuma in dai aka aikata wannan sirri mai albarka, insha Allahu za a samu yardar Ubangiji daga ciki in Allah ya so ya yarda. Shi wannan sirri, 'yan uwa, gaskiya za ku yi shi ne wato a matsayin wato mallaka ake yin sa. Ita kuma duk wanda aka ce mallaka dai ba wai mallaka iya mace ba ne ba. Wato ma'ana duk dai babu yadda ba a yi da shi. Ana mallakar namiji, ana mallakar mace a cikin wannan lamari insha Allahu. Yadda ake yin sa ga nan za ku ga an bubbuɗe wannan munjaye da munjaye da mimun, ga su nan duk an bubbuɗa su. To sunayen za a sa. Kuma wannan sakandami da kuka ga an yi, ga shi nan za ku gan shi an yi shi. Duk wannan rubututtukan da ya zamanto dai gaba ɗaya an yi su kuma an tantance su kuma an fidda su yadda ya kamata. Shi ne wanda ba za na samun kuskure a cikin lamari ba. Za ku ga mutum zai ce ya yi ta yi buga aiki, aiki bai ci ba. To gaskiya sha'anin irin wannan ya kamata mutum a ce ya tantance abubuwan da yake yi. Ko kuma in har ya ga mutum ba zai iya ba, to zai iya bai wani ya yi mar. In kana da wani a kusa da kai wanda ka yarda da shi, za ka iya ba shi ya yi ma. Saboda abu ne wanda ake son sa, wato wanda mutum zai nutsu akan wannan al'amari ya yi shi. Kuma in baka fidda shi yadda ya kamata ba, to abubuwan ba su tafi saiti ba, ko ba haka ba? Shine muka ce bari mu kawo muku domin kowa ya amfana da wannan. Shi kuma amfani na yau da kullum, duk wanda ka ba shi abu ya amfana da shi, in ya ji daɗi, to dole zai yi ma albarka. Ko bai kira ka a waya ya ce Allah ya albarka ba, inda ya ce wannan abu gaskiya na ji daɗinsa, to insha Allahu kai ma dai kana da kamasho na alkhairi a ciki insha Allahu da yardar Ubangiji. Kuma gaskiya mutum in har ba aure zai yi ba, gaskiya mutum kar ya wannan lamari. Saboda shi wannan lamari ne wanda mutum in zai aure, ko mace ko namiji, ko kuma uwar gida kina so ki mallaki mijinki, to za ki iya yin wannan da yardar Ubangiji. Kuma shi mallakar mutum fa ya kamata mutum kamar matan aure haka in za su mallaki miji, to ya kamata a ce gaskiya ba wai iya mallaka ba ne. Ya kamata shi ladabi da biyayya shi ma fa mallaka ne. To amma an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Yauwa. To ya kamata su ma duk za su iya yin wannan da yardar Ubangiji, kuma za a samu nasara in Allah ya so ya yarda insha Allahu. In Allah ya so ya yarda za a samu nasara. Da Allah a daure a jarraba wannan abu, wannan abubuwa masu albarka. Insha Allahu sai ku ga da yardar Ubangiji, sai ku ga an samu nasara akan wannan al'amari. To 'yan uwa, gaskiya dai kamar yadda muke gaya muku ne, duk yadda ka kai da san abu, in har a tsakaninka da Allah ba wai hakan ɗin ba ne ba, kana wato ma'ana akwai wani nufinka daban akan mutum. To gaskiya wannan al'amarin gaskiya ba zai tasiri ba. Ba zai tasiri akan wanda kake so ka samu ba. In dai don cimma buƙatunka ne ɗan na lokaci guda, to gaskiya ko ka yi ma ba zai tashi ba. Saboda me yasa? Duk abin da aka ce ba wai tsakani da Allah ba ne ba, ba kuma son abun ne a zuciyarka ba har ga Allah ba, to gaskiya Allah ma ba zai baka dama ba. Kuma ko Allah baka dama, to ya ɗan ara ma ɗan na lokaci guda ne gaskiya. To shi yasa mutane muke so su fuskanci duk abubuwan da za mu yi, sai mun ba da wato ma'ana gudunmawa ko kuma mun faɗakar akan abubuwan da muka sakar. Saboda me yasa? Saboda duk abin da za ka yi ya zamanto an ce ka yi shi akan gaskiyar lamari.
Ko ba haka ba? To shine ya kamata a ce dai mun faɗakar da mutane, mutum kada ya je ya yi abu kansa tsaye. To shi dai gaskiya shi duk abin da ka ga mutum ya afku da shi, to daga Ubangiji ne. Eh, Allah daman ya riga ya ƙaddara. Amma fa ka sani, wallahi lokaci ne Allah ya ara mutum. Kuma daga wannan lokacin ya abun nan sai ka zo kuma mutum sai ka ga ya zo ina ladama akan al'amuran, ko ba haka ba? Saboda daman mutane za ka ga su ba wai abubuwan ne a ransu ba. Wato ma'ana abubuwan ne a ransu amma ba wai har cikin zuciyarsu ba. Kawai dai ɗan na lokaci guda ne. Za ka ga mutum yana son ko yana son wata, za ka ga shi kawai don su yi soyayya ko kuma don ta mutu ne a kansa kawai. Kuma shi alhali ba aurenta zai ba. Ka ga wannan al'amuran ai akwai cutarwa a ciki. Akwai cutarwa a ciki. To gaskiya irin wannan ba daɗi. Kamar yadda kai ma ba ka so amma to kar ka so ka yi wa wani. Yauwa shine. To ba dai abin dai da za mu ce, sai dai mu ce mun gode Allah, Alhamdulillah, kuma Allah ya sa a yi a amfana da shi. In an yi shi wannan abubuwan a gindin.